إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى mai rasuwa hijira na da shekara 321 a ƙasar Masar, wato shekararsa 1111 da mutuwa. A littafinsa Matnul Aqidati Tahawiyya yana bayanin aqidan Ahlus sunna ta sashin imani da Alqur'ani mai girma. Yana cewa wa innal qur'ana kalamullahi ta'ala, lallai alqur'ani magana ce ta Allah madaukake. Bada'a bila kayfiyatin qawlan, bada'a minhu bila kayfiyatin qawlan. Maganar alqur'ani ta faro ne daga wajen Allah maɗaukaki, wato ta samo asali daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta taho daga wajen Allah ƙaulan a matsayin kalami ba halitta ba. Wa anzalahu ala nabiyyihi wahyan, kuma Allah ya saukar da alqur'ani ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar wahayi. Wa saddaqahu almu'minuna ala dhalika haqqan, kuma masu imani sun gaskanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan cewa alqur'ani magana ce ta Allah maɗaukaki. Wa aiqanu annahu kalamullahi ta'ala bil haqiqa, masu imani sun tabbatar da cewa alqur'ani maganar Allah ce, wato a haƙiƙa ne. Laisa bi makhluqin, alqur'ani ba halitta ba ce, ka kalamil bariya, kamar magana ta talikai. Faman sami'ahu fa za'ama annahu kalamul bashari, wanda ya ji alqur'ani sai ya riya cewa alqur'ani magana ce ta mutum, faqad kafara, to hakika wannan mutumin ya kafirta. Wanda duk ya ce alqur'ani magana ɗan adam ce, wannan mutumin ba musulmi ba ne, Allah shi kare mu. Wa qad zammahu Allah ta'ala wa abahu, Allah maɗaukaki ya kushe mai haka kuma ya aibanta shi. Wa au'adahu azabahu, ya masa alkawari da azabarsa a ranar tashin kiyama. Wato duk wanda zai ce alqur'ani maganar Allah ce, to babu shakka wannan mutumin yana tare da alkawari na azabar Allah a ranar tashin kiyama. A ina ne Allah ya masa alkawari? Haisu qala, shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sa'uslihi saqar, zan shigar da shi wutan saqar. Falamma aw'ada Allah saqara liman qala, Allah yayi alkawari zai shigar wutan saqar ga wanda ya ce in hadha illa qaulul bashar, wannan littafin ba komai ba ne face maganar dan adam. To duk wanda ya ce alqur'ani maganar mutum ne, to babu shakka wannan mutumin ya kafirta, sannan kuma akwai alkawarin azaba a kansa a ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai shigar da wannan mutumin wutan saka, ita jahannama.
Ce guda ɗaya, amma take da sunaye da yawa saboda yawan siffofinta da kuma siffan azabar da ake waɗanda aka sa a cikinta. A kira a wani guri azabar da za a yi wa mutum da suna alhutama, a wani gurin alhawiya, wani gurin a kira ta allaba, wani gurin a kira ta sakar. In ka duba fatawa Ibn Usaymin, yana mujallar na 2 shafi na 60. Asali wutar jahannama guda ɗaya ce, amma ta samu yawan sunaye saboda nau'ukan azaban da Allah maɗaukaki yake wa mutane a cikinta. Abdullahi bin Abbas yana cewa sakar shine aslu jahannam, wato asali gindin wutan jahannama. Allah shi mana kariya da ita. Malamin ya ce alimna annahu qawlu khaliqil bashar, mu mun sani cewa alqur'ani maganar mahaliccin mutane ne. Wala yushbihu qawlal bashar, baya kama da magana ta dan adam. Wa man wasafa Allah ta'ala bi ma'anan min ma'anil bashari faqad kafara. Haka nan wanda ya siffanta Allah maɗaukaki da wata ma'ana daga cikin ma'anoni da suke tare da halittar dan adam, wannan yana kafurta. Kamar misali, dan adam yana bacci, dan adam yana cin abinci, yakan ji yunwa, yakan gaji. Waɗannan su ake kira ma'anil bashar. Idan mutum ya danganta waɗannan abubuwa ga Allah, to babu shakka wannan mutumin ya kafurta. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Faman absara hadha, wanda ya hangi haka, i'tabara, sai ya lura. Wa an misli qawlil kuffari in zajara, ya hanu game da faɗan magana irin ta kafirai. Wa alima anna Allah ta'ala bi sifatihi laysa kal bashar, ya sani cewa shi Allah maɗaukaki a siffofinsa baya kama da ‘yan adam. Sai ya ce wa ru'yatu haqqun li ahli aljanna, ganin Allah gaskiya ne zai tabbata ga ‘yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Bi gairi ihaqatin, ganin da za su yi ma Allah, wannan ganin wato baya kewaye Allah, wala kaifiyatin, kuma babu siffa a kanta, ba a siffanta yadda za a ga Allah ɗin. Kama na faƙa bihi kitabu rabbina. Amma ahlu sunna sun yarda da cewa za a ga Allah a gidan aljanna saboda littafin Allah ya faɗa. Haisu qala, tunda Allah maɗaukaki yana cewa wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan rana suna kyalli, ila rabbiha nadira, suna masu kallo ga Allah mahaliccinsu. Wa tafsiruhu, fassaransa ya zo alama aradahu Allah ta'ala wa alimahu, bisa ga abin da Allah ya yi nufi kuma abin da Allah shi ya bar wa kansa sani. Wa kullu ma ja'a fi dhalika, ahlu sunna sun yarda da duk abin da ya zo game da ganin Allah min alhadisi sahih, wanda ya zo ta hadisi ingantacce, an rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa an ashabihi, da kuma sahabbansa, ridwanullahi alaihim ajma'in, yardan Allah ya tabbata gare su baki ɗaya. Fa huwa kama qala, don haka yana nan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa ma'anahu wa tafsiruhu ala ma arada. Ma'anar ganin Allah da fassaran ganin Allah ya ta'allaka ne da shi abin da Allah ya yi nufi. Saboda haka babu fahimtar ɗan adam da take shiga cikin wannan matsala. Shi yasa ya ce la nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina, ba za mu shiga cikin wannan matsala da ra'ayinmu da tunaninmu mu yi ƙoƙarin bayani game da yanda za a ga Allah ba. Wala mutawahhimina bi ahwa'ina, sannan ba za mu zamanto masu zace-zace ta dogara da yanayin tunaninmu ba. Fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi ta'ala wa li rasulihi. Babu wanda zai kuɓuta da addininsa sai wanda ya miƙa wuya ga Allah da kuma manzonsa. Babu wanda zai tsira da addininsa sai wanda ya miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Abinda Allah ya faɗa ka yarda, abinda manzon Allah ya faɗa ka yarda. Wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi, ya mayar da ilimin abin da ya rikice masa, ya mayar da ilimin wannan abun ga masaninsa wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ka ji an faɗa cikin Alqur'ani ko a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda hankalinka bai kama ba, to kar ka karyata, sai dai ka ce Allahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya barwa kansa sani abin da yake nufi da wannan abin. Wala yathbutu qadamul islam, sawun musulunci baya tabbata illa ala zahari taslimi wal istislam, face akan doron wato yarda da maganar Allah da miƙa wuya ga hukuncin Allah. Babu yanda za a yi addinin mutum ya karbu a wajen Allah sai ya zamanto mai miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana yarda da abin da Allah ya faɗa ko da hankalinsa bai kai ya gane ba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna game da mas'ala ta ganin Allah a ranar tashin kiyama. Yana da kyau mu sani abubuwan da al-Imam Tahawi ya faɗa a cikin littafinsa game da ganin Allah a ranar tashin kiyama, babu shakka gaskiya ne. Abin da ya faɗa shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Sannan yana da kyau mu sani anna ru'yatallahi ta'ala ikhtulifa fihi ala ra'ayaini. An samu sabanin fahimta game da matsala ta ganin Allah a ranar tashin kiyama akan fahimta kashi biyu a tsawon tarihin musulunci. Malamai sun kasu kashi biyu dangane da ganin Allah a ranar tashin kiyama. Hal hiya ja'izatun waqi'a am la? Shin haka ne za a ga Allah a ranar tashin kiyama ko kuwa ba za a gan shi ba? Na ɗaya, mazhabar Ahlus sunna wal jama'a ta tafi ne ila anna Allah ta'ala yajuzu an yura wa anna al-mu'minina sayarawnahu fil jannati ru'yatan basariyya. Ahlus sunna aqidar su ita ce lallai ganin Allah abu ne mai yiwuwa, ba abu ne wanda yake mustahilin ba. Ganin Allah abu ne mai yiwuwa, amma ba a nan duniya ba. Sannan kuma aqidar Ahlus sunna ita ce za a ga Allah a gidan aljanna ru'yatan basariya, gani da ido. Ganin da za a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga siffofi wato na halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan da kake ganin halittan Allah haka nan zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Alqur'ani, kuma hadisan manzansa sun zo da yawa. Bisa ga wannan hujja Ahlus sunna sun yarda da cewa zai yiwu a ga Allah a ranar tashin kiyama, sannan kuma ‘yan aljanna za su gan shi gani da idanunsu. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar al-mu'tazila wa man tabi'ahum min al-asha'ira, mabiya aqidar al-ash'ariyya da kuma waɗanda ke riko da aqidar mu'tazila, suna da fahimtar cewa inna ru'yatallahi ta'ala bil ayn al-insaniyya mustahila wa mumtani'a. Ganin Allah da ido na ɗan adam abu ne wanda ba zai yiwu ba. Don haka aka samu saɓani a tsakanin malamai. Ahlus sunna suna cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Masu aqidar al-i'tizal suna cewa ba abu ne mai yiwuwa a ga Allah ba a ranar tashin kiyama. Akwai littafin da ake kiransa Ma'arijul Qabul bi sharhi Sulamil Wusul ila ilmi al-usul fi tauhid. Littafin Al-Hakami rahimahullahu ta'ala yana daga cikin muhimman littafai da suke karantar da aqidan Ahlus sunna. Mujallar na farko, shafi na 355, yana cewa: wa qad ruwiya tafsiru kalimati ziyada, aya ta 26 ta suratu Yunusa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: lillazina ahsanul husna wa ziyada, lillazina ahsanul husna wa ziyada, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun.
Allah madaukake ya ce waɗanda suka kyautata ibada za su samu kyakkyawan sakamako a ranar tashin kiyama. Sai ya ce wa ziyada, kuma za su samu wani ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla. Ƙura da kuma ƙasƙanci ba sa rufe fuskokin waɗanda suka kyautata ayyukansu a ranar tashin kiyama. Saboda shi mutumin banza in ya tashi a kiyama yana da siffar da ake gane shi, fuskarsa tana yin baki. Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suka kyautata ayyukansu a ranar tashin kiyama fuskokinsu ba sa zama baƙaƙe, sannan fuskokinsu ba su samun ƙasƙanci. Ula'ika ashabul jannati, waɗannan su ne ma'abutan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin gidan aljanna. To wannan ayan Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suka kyautata aiki za su samu kyakkyawan sakamako. Bayan ya ce za su samu kyakkyawan sakamako, sai Allah ya ce wa ziyadatun, da kuma wani ƙari. Saboda haka Alhakami a littafin Ma'arijul Qabul ya ce game da fassaran wannan ƙarin da Allah Maɗaukaki ya faɗa, ƙarin da za a samu bayan Allah Maɗaukaki ya faɗa akwai kyakkyawan sakamako, ya ce kuma akwai wani ƙari. To an fassara wannan kalma bin nazari ila wajhi Allah azza wa jalla. Menene ƙarin da mutanen ƙwarai suke samu a ranar tashin kiyama? Wannan ƙarin shine za su samu damar ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Waye ya fassara wannan ayan? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib, wanda shi ma yana cikin manyan sahabban manzon Allah, Huzaifatu bin al-Yaman, Abdullah bin Abbas, Abu Musa al-Ash'ari, Ubada bin Samit wa ghairihim min as-sahaba radiyallahu anhum wa an tabi'ina ajma'in. Waɗannan manyan sahabbai suka fassara wannan aya da cewar abin da Allah Maɗaukaki yake nufi da cewa za a samu ƙari shine za a samu damar ganinsa. Sayyiduna Abubakar haka ya fassara, Sayyiduna Ali haka ya faɗa, Huzaifatu bin al-Yaman, Abdullah bin Abbas, Abu Musa al-Ash'ari, Ubada bin Samit da ma wasu sahabbai. In ka dawo ga tabi'ai kuma fa, Al-Hakami ya ce akwai Sa'id ibn al-Musayyab, akwai Abdurrahman bin Abi Layla, akwai Abdurrahman bin Sibab, akwai al-Imam Mujahid, Ikrima, sannan akwai Amir bin Sa'ad da Ata bin Abi Rabah, al-Imam Dhahhak, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai al-Imam Qatada, akwai al-Imam Suddi, akwai Muhammad bin Ishaq, akwai al-Imam Muqatil wa gairuhum. Waɗannan su ne manyan tabi'ai, su ma haka suka fassara wannan aya ta suratu Yunus aya ta 26. Menene ƙarin da za a samu mutanen kware za su samu a ranar tashin kiyama? Wannan ƙarin shine damar ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce bayan su hakanan as-salaf wal khalaf, malaman da suka biyo bayan waɗannan su ma haka suke fassara wannan aya. Saboda haka wannan ita ce fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fahimtar manyan tabi'ai, haka na kuma malaman sunna na farko. Malamin ya ce wa ziyada, Allah maɗaukaki ya ce za su samu ƙari. Kalmar ƙari wa in kanat mubhama, ko da yake Allah ya rufe ta, an ce za su samu ƙari, me za a ƙara musu? Kaga Allah dai bai faɗa ba, amma dai lillazina ahsanul husna, waɗanda suka kyautata ayyukansu za su samu kyakkyawan sakamako. Sai ya ce wa ziyada, kuma akwai wani ƙari. Menene ƙarin? A cikin Alƙur'ani Allah bai faɗa ba a fili, illa annahu qad warada fi hadisi Suhaib tafsirun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam laha bir ru'ya. Akwai hadisin da shi kansa Annabi Muhammad ya fassara wannan ayan da cewa ai abin da ake nufi za a samu ƙari shine za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kansa manzon Allah ya fassara ayar da haka. Akwai hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu isbati ru'yatil mu'minina fil akhirati rabbahum subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Muslim inda ya saka hadisin Babin da ya masa suna babu isbati ru'yatil mu'minina fil akhirah, babin da yake magana akan cewa ana tabbatar da lallai masu imani za su ga Allah mahaliccinsu a ranar tashin kiyama. Sannan sai ya kawo hadisi na 266, hadisin Suhaibu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa habbai, idza dakhala ahlul jannati aljanna, idan yan aljanna suka shiga gidan aljanna, qala yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ma ‘yan aljanna, turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu in ƙara muku? Bayan aljanna da aka ba ma ‘yan aljanna kuma ana tambayan su, kuna buƙatan ƙari? Fa yaquluna, sai su ce, alam tubayyib wujuhana, har kuma muna neman ƙari, ashe baka fara haskaka fuskokinmu ba? An tashi a filin hisabi ya zamanto fuskarka tana haske, wannan wata rahama ce babba. Duk wanda kaga fuskarsa tana haske a filin hisabi, kar ma ka tambaya makomansa gidan aljanna. Abinda Allah ya faɗa kenan a ayoyi da dama cikin Alkur'ani, kamar wannan aya ta suratu Yunus da muka karanta, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. In dai kaga fuskar mutum babu alamar kaskanci kuma babu baki, fuskarsa tana haske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Saboda haka lokacin da Allah ya tambayi ‘yan aljanna, kuna son ƙari? Sai suka ce, ashe baka faranta fuskokinmu ba ya Allah, alam tudkhilna aljanna, ashe baka shigar da mu gidan aljanna ba, wa tunajjina minan nari, ka tseratar da mu daga wuta. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yakshiful hijaba, sai Allah ya yaye shamaki. Fama uqtu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim azza wa jalla. Yan aljanna ba a taba ba su wata kyautan da ta fi musu daɗi, kyautan da suka fi so fiye da damar ganin Allah mahaliccinsu ba a wannan rana. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sun matala al'aya, sannan sai ya karanta wannan aya ta 26 ta suratu Yunusa, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kaga wannan shi yake fassara maka annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ‘yan aljanna za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, haka ya fassara wannan aya ta suratu Yunusa. Saboda haka ga fassaran annabi Muhammad, ga fassaran manyan sahabban manzon Allah, ga fassaran manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu gaban sahabban annabi Muhammad. Ya za a yi mai son gaskiya ya bar wannan magana? Saboda haka aka samu ijma'i na fahimtar malaman sunna, kamar yadda Sheikhul Islam ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 6 shafin 512, a lokacin da ake mai tambaya an aqwamin yadda'una annahum yarawna Allah bi absarihim fid dunya. Ana tambayar Sheikhul Islam, akwai wasu malamai, akwai wasu da suke ganin waliyan Allah ne tun daga nan duniya, wai suna iya ganin Allah bi absarihim, da idanunsu. Aka tambayi Sheikhul Islam, wa annahum yahsulu lahum bi ghairi su'alin ma hasala li Musa bi su'ali, su suna samun rahamar Allah da falala wato ba tare da sun roƙa ba, alhali kuma shi Annabi Musa sai da ma ya nema. Kaga Annabi Musa sai da ya neme ga Allah, sannan aka ba shi damar wato Allah maɗaukaki ya kuranye masa wani sashi na haskensa. Amma su suna cewa suna ganin Allah ba su ma roƙa ba. Me yasa suke ganin Allah ba su roƙa ba? Saboda darajar da suka samu na walittaka a wajen Allah. Saboda haka martaban kaga Annabi Musa sai da ya neme ga Allah, sannan aka ba shi damar wato Allah maɗaukaki ya kuranye masa wani sashi na haskensa. Amma su suna cewa suna ganin Allah ba su ma roƙa ba. Me yasa suke ganin Allah ba su roƙa ba? Saboda darajar da suka samu na walittaka a wajen Allah. Saboda haka martaban su ta tsara ta Annabi Musa alaihi salam. Ana tambayar Sheikhul Islam, kaga tun zamanin sa akwai masu irin wannan fahimta cewar waliyi yana iya samun darajar da ta ɗara ta annabin Allah. Wannan ba aqidar Ahlus sunna bace. Babu ɗan adam da yake da daraja a wajen Allah fiye da annabawa. Wannan ita ce gaskiya kuma ita ce aqidar Ahlus sunna.
To suna cewa su suna iya ganin Allah da idanunsu. Shine Sheikhul Islam ya ce ajma'a salaful ummati wa a'immatuha, magabata malaman sunna sun gabata ala annal mu'minina yarawna Allah bi absarihim fil akhirah. Yace ajma'a salaful ummati wa a'immatuha, kaga yana nuna an samu ijma'i tsakanin sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da malaman sunna na farko. Fahimtar su ta zo daidai, babu wani malami, babu wani sahabi wanda ya musanta cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama, babu shi. Babu sahabin Annabi Muhammad, babu kuma wani malami daga cikin tabi'ai ko kuma malaman farko. Ajma'a salaful ummati wa a'immatuha ala anna al-mu'minina yarawna Allah bi absarihim fil akhirah. A ranar lahira masu imani za su ga Allah da idanunsu, shi yasa aka ce bi absarihim, da ganinsu. Wa ajma'u ala annahum la yarawnahu fid dunya bi absarihim. Sannan kuma an samu ittifaki na malaman sunna akan cewa masu imani ba su ganin Allah a nan duniya. Dan adam ba zai ga Allah ba a nan duniya, wannan an samu ittifaki akai. Babu saɓani a tsakanin sahabban Annabi Muhammad ko tsakanin tabi'ai ko tabi'in tabi'ai cewa dan adam bai iya ganin Allah a nan duniya, wannan babu saɓani akai. Sannan babu saɓani akan cewa ‘yan aljanna za su ga Allah a ranar tashin kiyama, ba kuma ‘yan aljanna kaɗai ba, musulmai za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama. Walam yatanaza'u illa fil nabi, ba inda aka samu jayayya sai dai tattare da matsalar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin Annabi ya ga Allah ko bai gani ba? Nan ne aka samu saɓani. Allah ya sa mun gane. Wa sabata anhu fi sahih, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi da kansa yana cewa wa'lamu, ku sani, anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamut. Babu wani daga cikin ku wanda zai iya ganin Allah mahaliccinsa sai ya bar duniya. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari. Babu wani daga cikin ku wanda zai iya ganin Allah a nan duniya sai ya bar duniya, bi ma'ana sai ya mutu, wato sai dai a ranar tashin kiyama. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Don haka Sheikhul Islam ya ce wa man qala minan nasi, idan aka samu wani daga cikin mutane ya ce innal awliya aw ghayrahum, waliyan Allah ko ma wasu mutane, yara Allah bi ainihi fi dunya, yana ganin Allah da idonsa a nan duniya. Duk wanda ya gaya maka yana iya ganin Allah a nan duniya, fa huwa mubtadi'un dallun, wannan dan bid'a ne kuma batacce ne. Me yasa ya ce masa dan bid'a? Saboda ya zo da abin da malaman farko ma ba su faɗa ba. Me yasa aka ce marbatacce? Saboda ya bar tafarkin Annabi, ya bar tafarkin sahabban manzon Allah, ya bar tafarkin tabi'ai da kuma tabi'in tabi'ai. Tunda an samu ittifaki, in an ce ittifaki, babu wani mutum ɗaya daga sahabban manzon Allah wanda yake za a iya ganin Allah a duniya, babu shi. Haka kuma daga cikin tabi'ai da ma tabi'in tabi'ai babu wanda ya faɗa. To ya za a yi ma mutum ya faɗa bayan ga hadisin manzon Allah wanda shi da kansa Annabi ya ce ku sani babu wani daga cikin ku wanda zai ga Allah a nan duniya sai ya mutu. Manzon Allah ya faɗa kuma hadisin ingantacce. Ya za a yi a samu mutum wanda kuma ya kasance mai ilimi har ma ya kai darajan walittaka ya ce shi wannan magana ta manzon Allah ƙarya ce, shi yana iya ganin Allah? Kaga ya ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya ƙaryata manzon Allah kaga ya bi tafarkin bata. Allah shi kare mu. Mukhalifun lil kitabi was sunna wa ijma'i salafil umma, saboda ya saba ma ayar Alqur'ani, ya saba ma sunnar Manzon Allah, ya saba ma kuma ittifaqi na malaman sunna. La siyama idza da'aw annahum afdalu min Musa. Amma idan malami ya kai ga cewar yanzu ya samu darajar da ta ɗara ta Annabi Musa, Shekul Islam ya ce to in malamin ya faɗi haka to ba maganar cewa ya zama ɗan bid'a ba ne. Fa inna haula yustatabuna, za a nemi su tuba idan ana aiki da shari'ar musulunci. Fa in tabu wa illa qutilu, saboda ya kai ga ridda, ya zama kafiri. Dan don mutumin da ya ce darajansa ta ɗara ta annabin Allah, wanda mutumi kafiri ne. Allah shi kare mu. Me ya dalilin da ya sa aqidar Ahlus sunna ita ce za a iya ganin Allah a ranar tashin kiyama?
Yana daga cikin dalilai ayar da muka karanta, wanda shi kansa mai littafin Matnul Aqidati Tahawiyya, al-Imam Tahawi, ya kawo aya ta 22 ta suratul Qiyama da kuma aya ta 23, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan rana suna masu kyalli, suna haske. Allah da kansa ya ce ila rabbiha naziratun, zuwa ga Allah mahalicinsu suna masu kallon shi. To wannan ita ce fassara kai tsaye na bakin da ya taho a wannan aya. Idan kuma za ka yi adalci ta wajen tafsiri, shine ka nemi fassaran sahabban Annabi Muhammad. Dan babu mamaki larabcin da kake amfani da shi a yanzu ba shine larabcin da aka yi mu'amala da shi ba a wancan zamani. To sai mu koma ga sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad ne, ya fassara wannan ayan ta suratul Qiyama, ya ce tanzuru ilal khaliqi, za su kalli mahaliccinsu, wa hukka laha an tanzura, kuma lalle ya cancanta a ce sun kalli Allah ɗin, saboda kuwa babban ni'ima ce ga ɗan adam a ce ya ga mahaliccinsa. Abdullah bin Abbas ya fassara wannan aya da haka. Abdullah bin Abbas ko sahabin Annabi Muhammad ne. Sannan Al-Hasan al-Basri, wanda yana cikin tabi'ai, shi kuma ya ce annabira da aka faɗa, kalma ta annabara, wato da Allah madaukake ce wujuhun yawma idhin nadira, ma'ananta da larabci shine al-husnu. Idan aka ce wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan rana suna kyalli, ana nufin alhasanu suna da kyau, wato suna haske. Nabarat ila rabbiha azza wa jalla, sun kalli Allah mahaliccinsu. Fa nabarat bi nurihi azza wa jalla, saboda haka suke haske saboda hasken Allah da suka samu. Sun kalli Allah saboda hasken Allah da suka samu, sai fuskokin suna haske. Abdullahi bin Umar yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kawo hadisin manzon Allah wanda yake cewa inna adna ahlil jannati manzila, daga cikin 'yan aljanna wanda ya fi samun ƙanƙanin masauki, laman yanzuru ila jinanihi, shine wanda yake iya kallon gidajen da aka bashi a cikin aljanna, wa azwajihi, da matansa, wa na'imihi, da ni'imarsa, wa khadamihi, da masu masa hidima, wa sururihi, da manyan kujeru da gadaje da sauransu. Zai hange su masiratu alfa sana, tsakanin shi da su tafiyar shekara 1000 ne. Wato shine wanda gidansa ma ya fi kankanta daga cikin waɗanda suka samu gidan aljanna. Mai ƙaramin gida a aljanna shine wanda zai hangi matarsa, tsakaninsa da ita tafiyar shekara 1000. Wato kaga dai a tafiyar da nisa, amma kuma aljannarsa ita ce karama. Wa akramuhum ala Allah, wanda yafi yan aljanna daraja shine man yanzuru ila wajhihi guduwatan wa ashiya, yana kallon fuskar Allah subhanahu wa ta'ala safe da yamma. Wato a kullum zai kalli Allah Tabaraka wa ta'ala sau biyu, ya kalle shi da safe, ya kalle shi da yamma. Sannan bayan Abdullah bin Umar ya kawo hadisin nan, sai shi ma ya ce thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta aya ta 22 da kuma ta 23 na suratul Qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2553. Wannan hadisin bai inganta ba, cewa ga wanda ya fi kankantar ni'ima a gidan aljanna shine wanda zai riƙa ganin Allah sau biyu, ya gan shi da safe, ya gan shi da yamma. Hadisin Abdullahi bin Umar, malamai da yawa sun ce hadisin bai inganta ba, kamar al-Imam Zahabi, in ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, mujallal na biyu, shafin 553. Haka Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallal na 13, shafin 419, ya ce la a'lamu ahadan saraha bi tawfiqihi bal atbaqu ala tad'ifihi. Duk malaman hadisi a tsawon tarihi sun ce hadisin nan bai inganta ba. Hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cewa la yasihu al-hadith la marfu'an wala mawqufan. In ka duba Silsilatul Ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a, mujallal na 4, shafin 451.
An samu fassarar Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wato wannan ayan da kansa, yana cewa abin da Allah maɗaukaki yake nufi shine ganin fuskarsa a ranar tashin kiyama ga 'yan aljanna. So amma duk da haka, duk da cewa hadisin Abdullahi bin Umar ɗin nan yana da rauni, malamai da yawa sun ɗauki ma'anar hadisin sun ce ya inganta. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ibn Taymiyyah. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafin 455, Shekul Islam yana cewa ganin Allah a gidan aljanna ni'ima ce babba. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a samu wasu suna samun damar ganin Allah fiye da wasu. Yace wa man ta'ammala siyaq al-ahadith al-mutaqaddima alima anna tajalli yawm al-qiyama lahu indahum waqa'un azimun la yujadu mithluhu fi sa'ir al-ayyam. Ganin Allah wata daraja ce mai girma ga 'yan aljanna a gidan aljanna. Wa hadha yaktabi anna hadha an-naw'a afdalu min ar-ru'yati al-hasila kulla yawmin marratayn. Akwai waɗanda suke ganin Allah duk mako, wato bayan kwana 7 ranar Juma'a, sai ranar Juma'a suke ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu kuma suna ganin sa safe da yamma. To duk da cewa hadisin da ya kawo magana cewa za a ga Allah safe da yamma yana da rauni, amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ba abin mamaki ba ne a samu wasu suna ganin Allah din a ko da yaushe sau biyu. Yace summa hadha min al-mumkin anna ru'ya jazaa'ul amal, saboda ganin Allah sakamako ne na kyawun aikin bawa. Sakamakon kyakkyawan aikin ka yasa aka baka damar ka ga Allah mahaliccinka. To tunda sakamakon kyawun aikin mutum yasa yake ganin Allah, fa innahu qad jaa fil akhbar ma yadullu ala anna ru'yata yawm al-jum'a sawabu shuhudil jum'a. Ana cewa dalilin da kan sa mutum ya ga Allah subhanahu wata'ala a ranar Juma'a misali shine saboda halartar sallar Juma'a, bi dalili anna fiha yakununa fi dunuwi minhu ala miqdari musara'atihim ila al-jum'a. In ka duba masu zuwa sallar Juma'a, suna wato ba lokaci ɗaya suke zuwa ba. Akwai wanda ke sammako ya zo tun da safe, yana zaune a masallacin yana jira har zuwa lokacin da za a yi sallar Juma'a. Ya fi daraja yadda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna, ya fi yawan lada. Akwai wanda kuma baya zuwa sallar Juma'a sai lokacin da ya tabbata za a tada iqama, amma dukkan su ai sun halarci sallar Juma'a. Saboda haka Sheikhul Islam ya ce tafawutu sawabi bi tafawutil amali, tazara da aka samu ta wajen lada yana ta'allaka ne da tazaran da aka samu ta wajen aiki. Idan aikinka ya fi na jama'a, ladanka dole ya fi nasu. Dalilin ala annahu musabbab anhu, wato abin da yasa mutum ya iya ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama, a ce ya gan shi da safe, ya gan shi da yamma, ba mamaki saboda aikinka ya fi na sauran jama'a. Saboda haka yasa aka baka damar ganin Allah subhanahu wa ta'ala akai akai. Wa hadha munasibun li halihim fi dunya, fa inna as-saliha idan qabat al-jum'a ishtagala bima ubiha lahu fi dunya. Bayan an gama sallar Juma'a, mutane suna tafiya ne, kowa yana harkarsa. Wa ula'ika ishtagalu bi taqarrub ilayhi bin nawafil, sai zama wasu bayan an gama sallar Juma'a din ba wai sun tafi hidindimu na rayuwa ba ne, nan ma kuma dai ba su bar kusantar Allah ba ta yawan nafilfilu da yawan zikirin Allah. Fa kanu mutaqarribina ilayhi fi dunya ba'da al-juma'a, bayan sallar Juma'a ma suna ta ƙoƙarin kusantar Allah. Fa qarrabu minhu ba'da al-jum'ati fil akhirah, don haka yasa bayan wancan gani da za a yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala, su kuma suna da damar ganin Allah duk ranar Juma'a a gidan aljanna. Wa hadhihi al-munasabatu adh-dhahira al-mashhud laha bil i'tibar taktabi anna dhalika tajalli sawabu a'malihim yawm al-jum'a. Yana cewa dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su damar ganin shi sau ɗaya a mako saboda ƙoƙari da suke na ibada ne a ranar Juma'a. Wannan ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bisa la'akari da wasu hadisai da aka samu, duk da cewa hadisan suna da rauni. Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala a littafin da ake kira Liqa'ul Babil Maftuh An masa tambaya, hal hunaka tafawut bainal mu'minina fi ru'yati Allah azza wa jalla? Shin ana samun tazara tsakanin masu imani ta wajen ganin Allah a ranar tashin kiyama? Fa ajaba, sai ba da amsa da cewa az-zahir annaha hasabul amali wa daraja. Ganin Allah ya ta'allaka da yawan aikinka da kuma martaban da kake da shi ta wajen imani. Abinda Ibn al-Uthaymin ya faɗa, kaga ya ɗauki fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An yarda ittifaqan aqida ce ta Ahlus sunna cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. To amma shin ganin da za a yi ma Allah zai zama bai ɗaya ne? Mutane za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala da waɗanda suka fi daraja cikin musulmai da kuma makaskanta ta wajen sashin aiki, duka za su ga Allah bai ɗaya, ko kuwa ana samun fifiko? Shekul Islam ya ce ba bai ɗaya ba ne, akwai fifiko. Kuma Ibn al-Uthaymin ya ba da hujja da cewa la yastawi Abu Bakr radiyallahu anhu ma'a mu'minin naqis al-iman. Ba zai yiwu a ce sayyiduna Abubakar darajarsa a gidan aljanna ta zama daidai da mai nakasashen imani cikin musulmai ba, duk da cewa dukkan su musulmai ne, amma kuma daraja ta bambanta. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ya zamanto wasu Allah Maɗaukaki ya ba su damar ganin Allah, ganinsa akai akai, wasu da sahe da yamma, wasu kuma a bayan mako, kamar yadda ya zo cikin hadisai. To akwai dalilai da dama waɗanda malaman sunna suke dogara da su akan wannan. In ka duba littafin Ma'arijul Qabul bi Sharhi Sulamil Wusul da muke magana akai, littafin Al-Hakami, mujallar na farko shafin 340, ya kawo hadisin al-Imam Tabari wa gairihi, labarin al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shafi'i yana cikin malaman sunna sanannu. Ya karanta aya ta 15 ta suratul Mutaffifin, wato suratul Tatfif, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Bayan al-Imam Shafi'i ya karanta ayan sai ya ce fihi dalilun ala anna awliya Allahi yarawna rabbahum tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyamah. Wannan ayan hujja ce da take nuna cewa masu imani za su ga Allah mahaliccinsu a ranar tashin kiyama. Yace lama an hujiba haula'i fi sukhti, saboda kafirai Allah maɗaukaki ya ce ana musu shamaki, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna. Wato kafirai waɗanda ake kangewa ne, ana tsare su, ana musu shamaki, ba sa ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. To tunda su an musu shamaki, kana fi hadha dalilun ala anna awliya'ahu yarawnahu fi ridha. Wannan ya zama hujja da take nuna cewa masoyan Allah masu imani su suna iya ganin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin yardansu. Wa illa law kana al-kullu la yara Allah ta'ala, da dai a ce kowa ba zai ga Allah ba, lama kana fi uqubatil kafirin bil hujubi fa'ida. Da cewar da aka yi innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, aya guda ce mai zaman kanta da take nuna maka daga cikin azabar da Allah zai makafirai, Allah ba zai ba su damar su gan shi ba. Kaga azaba ce gare su. Idan a ce duk mutane ba su iya ganin Allah, to menene ma'anar wannan aya? Kaga ayar kenan kamar ba ta da ma'ana. Babu mai faɗin haka sai mai nakasashen imani. Saboda haka kenan tunda Allah ya ce ya tsare kafirai ba su iya ganin shi, kaga wannan ya nuna cewa ganin sa ni'ima ce mai girma. Saboda haka daga cikin nau'in azaban da za a yi makafiri a ranar tashin kiyama, kafiri ba zai samu wannan damar ba. Allah ya kare mu. Sannan kuma Allah matsaukaki yana faɗa a suratu Qaf aya ta 35, lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Yan aljanna suna samun duk abin da suke so a gidan aljanna, wa ladaina mazid, sannan kuma za su samu ƙari a wajenmu. Wato akwai wani ƙari da za su samu a wajenmu. Fal mazidu huna, menene ƙarin da za a samu a nan? Wace fassara aka samu? Fassaran sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala. Wani ƙari a wajenmu. Menene wannan ƙarin da 'yan aljanna za su samu? Al-Imam Tabari a tafsirinsa Yana mujallar na 22 shafin 367, fassaran wannan aya, aya ta 35 ta suratu Qaf. Al-Imam Tabari ya ce qala Ali ibn Abi Talib, sayyiduna Ali wa Anas ibn Malik da Anas radiyallahu anhuma. Sayyiduna Ali da Anas bin Malik sahabban Annabi Muhammad ne. Waɗannan sahabbai sun fassara wannan ƙarin, suka ce huwa nazaru ila wajhi Allah azza wa jalla. Ƙarin da 'yan aljanna za su samu shine samun damar ganin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka in ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya, juz'i na farko shafin 110, al-Imam Tahawi yana fassara abin nan, Ibn Abi Zaid yana cewa abin da al-Imam Tahawi yake nufi ru'yatu ahli aljanna rabbahum bighairi ihata, duk da cewa an ce za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan aljanna, ganin da za a yi ma Allah ba gani ne irin na duniya ba. Shi yasa al-Imam Tahawi, kamar yadda muka karanta a cikin bakin da ya kawo maktum, yana cewa gani ne bighairi ihatatin, wato ba tare da an kewaye Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Malaman sunna suna cewa ganin da za a yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama babu bambanci tsakanin mumini na ƙwarai da munafiki, babu bambanci. Gani na farko, min gairi tafriqin baina muti'ihim wa asihim wa mu'azzibihim wa najihim. In ka duba littafin Ibn Battah da ake kira Al-Ibana, yana mujallar na farko shafi na 2, yayi babi, babul iman bi anna al-mu'minina yarawna rabbahum yawm al-qiyamati bi absari ru'usihim. Masu imani za su ga Allah mahaliccinsu a ranar tashin kiyama da idanun da ke kawunansu, fa yukallimuhum wa yukallimunahu, za su yi magana da Allah kuma kiyama. Ibn al-Uthaymin shi ma yayi magana akai, yana cewa a littafin Liqa'ul Babil Maftuh, annasu yawm al-qiyamati ala thalathati aqsam. Su mutane game da ganin Allah kashi uku ne a ranar tashin kiyama. Kuffarun khullas, tsantsan kafirai, kashi guda kenan. Wa mu'minuna khullas, sannan tsantsan masu imani. Wa munafiquna, sannan akwai munafikai. Kaga an samu kashi uku: kafirai, muminai, munafikai. Amma kuffar al-khullas fa innahum la yarawna Allah abadan. Tsantsan kafirai ba su ganin Allah har abada, saboda wancan aya da muka karanta ta suratul Mutaffifin, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Wa amma al-mu'minuna al-khullas, amma masu imani, fa yarawna Allah azza wa jalla yawm al-qiyama, za su ga Allah a filin hisabi, wa fil janna, kuma za su ga Allah a gidan aljanna. Saboda haka ana ganin Allah a filin hisabi kuma ana ganin Allah a gidan aljanna. Liqaulillahi ta'ala, saboda wancan aya ta suratul Qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wa amma almunafiqun, sai kashi na uku su ne munafikai, fa innahum yarawna Allah fi arsatil janna qiyama. Lokacin da aka taru a filin hisabi, munafikai za su ga Allah. Wannan shine gani na farko. Wala yarawnahu ba'da zalika, bayan wannan lokaci ba za su sake ganin Allah ba. Sun ga Allah, munafikai za su ga Allah a filin hisabi, amma ganin da suka yi ma Allah shine na ƙarshe. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya yarda har suka gan shi? Saboda in sun gan shi sun ga ni'imar, in ba su sake ganin shi ba wata azaba ce da tafi ma zaman wutan. Allah ya sa mun gani. Yasa yake wa hadha ashaddu hasara alaihi, mafi tsananin nadamar da munafiki zai yi shine bai sake samun damar ganin Allah mahaliccinsa ba. Wa an yastamta'u bin nazar ila Allah azza wa jalla, thumma ba'da zalika yuhjabuna anhu. Bayan wannan gani da za su yi ma Allah a filin hisabi, za a musu shamake su ma kamar kafirai. Fa hadhihi aqsamun nas yawm al-qiyamah bin nisbati lin nazar ila rabbi azza wa jalla. Yana cewa as'alullah an yaj'alana wa iyyakum mimman yarawna rabbahum fi ursatil jannati wa ba'da dukhulil janna. Allah ka sa muna cikin waɗanda suke ganin fuskar ka a filin hisabi da kuma cikin gidan aljanna. Waɗannan su ne hujjoji waɗanda malaman sunna suke dogaro da su ta sashin ayoyin Alkur'ani, kamar ayoyi guda uku: wancan ta suratu Yunusa, da aya ta 15 ta suratul Mutaffifin, sannan kuma aya ta 35 ta suratu Qaf.
Da waccan aya da muka karanta ta suratul qiyama, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, da kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, da kuma lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, sai kuma aya ta suratu Yunus da muka karanta. Ta sashin hadisai kan wannan ba a magana, saboda hadisan sun kai haddi na at-tawatur. Wai in ana maganan hadisan manzon Allah da suka ce za a ga Allah, waɗannan hadisai suna da yawa. Malamai da suka ce hadisan sun kai haddi na at-tawatur, akwai Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, akwai Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari, akwai Ibn Hazmi al-Andalusi a littafinsa Al-Faslu, akwai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, da kuma al-Imam az-Zahabi a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala a mujallar na 2 shafi na 167 ya kawo labari na 479. Al-Imam Zahabi misali ya ce wa amma ru'yatullahi ayanan fil akhirah, game da ganin Allah kirikiri, shine ayanan. Dan ce kirikiri zaka gan shi da idanunka kenan, ba gani na zuciya ba, gani da idanu. Yace fa amrun mutayaqqanun, al'amari ne tabbatacce inji al-Imam Zahabi. Tawatarat bihi nusus, hadisai da suka zo da labarin cewa za a ga Allah sun kai haddi na at-tawatur. Jama'a ahadisaha ad-Daraqutni wal Baihaqi wa ghayruhuma, kamar al-Imam al-Baihaqi da al-Imam Daraqutni musamman suka rubuta littafai suka tattaro hadisai akan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Baihaqi ya rubuta littafi akan ganin Allah a ranar tashin kiyama, ya tattaro hadisai da suka yi magana akai. Wannan na samu littafin, amma littafin al-Imam Daraqutni shi ne wanda har yanzu ma ban same shi ba. Amma babu shakka al-Imam Zahabi yana cewa waɗannan malaman guda biyu a tarihi sun rubuta littafai musamman saboda yawan hadisan manzon Allah waɗanda suka yi magana akan za a ga Allah. Hadisan suna da yawa. Haka ma Ibn Kasir, ka duba tafsirin Ibn Kasir yana fassara aya ta suratul Qiyama da muka karanta. Ka duba suratul tafsirin Ibn Kasir suratul Qiyama, fassaran ayan da Allah yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Kaga bayanin Ibn Kasir yana mujallal na 4 shafin 279 kenan. Ibn Kasir ya ce wa qad sabatat ru'yatul mu'minina lillah, cewa masu imani za su ga Allah abu ne tabbatacce azza wa jalla fi daril akhirah, a ranar tashin kiyama. Wa fil ahadith, ya ce fil ahadith sihah, abu ne wanda ya zo cikin hadisai ingantattu min turuqin mutawatiratin inda a'immatil hadis. Hanyoyin da aka ruwaito waɗannan hadisai sun kai haddi na at-tawatur, wato hadisai ne mutawatirai waɗanda malaman hadisi suka tabbatar a kai. La yumkinu daf'uha wa la man'uha. Ibn Kasir ya ce ba zai yiwu musulmi ya ƙi waɗannan hadisan ba, ko ya tunkuɗe su ya kawar da su ya ce zai yi aiki da fahimtarsa, ba zai yiwu ba saboda yawansu. Idan wannan hadisin ka yi masa tawili, to ga wani hadisin shi kuma ya za ka yi? In ka yi ma wannan, to ga wani hadisan kuma suna nan birjit. Ya za a yi ka yi ma waɗannan hadisai gaba ɗayan su tawili saboda ka musanta cewa za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama? Sai ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya, akwai babi da ya ru'yatu ahli aljanna rabbahum bighairi ihata, ya ce tawaturu ahadithir ru'ya, hadisai game da ganin Allah suna da yawa. Yana juz'i na farko shafin 209. Haka littafin Al-Hafiz Al-Hakami da ake kira A'lamus Sunnatil Manshura yana shafin 141. Daga cikin waɗannan hadisai yana da kyau mu karanta kamar guda biyar kadai. Waɗannan hadisai guda biyar sun taho cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Yaya za a yi musulmi ya tura waɗannan hadisai saboda kawai zai musanta ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ba zai aiki da waɗannan hadisan ba, kuma gashi hadisai ne ingantattu daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Malamai suna cewa hadisan sun kai haddi na attawatur. Saboda haka in kana son ganin hadisan gaba ɗaya waɗanda suka yi magana akan ganin Allah, sai dai ka nemi littafin Al-Imam al-Baihaqi da kuma al-Imam Daraqutni, waɗanda dama sun rubuta ne musamman akai. Na farko shine hadisin Abu Huraira, yana cikin Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu ma'arifati tariqir ru'ya, hadisi na 267, hadisin Ata'u bin Yazid al-Laythi. Yace inna Abu Huraira akhbarahu anna nasan qalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ba da labarin cewa wasu mutane sun tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce: "Ya Rasulullah, hal nara rabbana yawmal qiyama? Shin za mu iya ganin Allah mahaliccin mu a ranar tashin kiyama?" Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: "Hal tudarruna fi ru'yatil qamari laylatal badr? Shin kuna cutuwa ta wajen ganin wata a lokacin da wata ya kai daren 12 ko 13, lokacin da wata ya cika, akwai wahala ganin shi?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai, kafin ku ga wannan watan sai kun cutu? Ai iyaka ka daga idon ka sama kawai sai ka ga wannan wata, tunda dama watan ba sabon kamawa ba ne, bare a ce an wahala kafin a gan shi. Watan ya kai rabin, wato ya kai kwanaki 12, saboda haka yana tsakiyar sama. Sahabbai suka ce: "Ba mu cutuwa ya Rasulullah." Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hal tudammuna? Shin kuna wato tura juna kafin ganin wannan wata?" Ana tura juna ne don ganin sabon wata, amma ba watan da ya kai tsakiya ba. Hal tudarruna fi shamsi laysa dunaha sahabun? Shin kuna cutuwa ta wajen ganin rana wanda ranan nan ta hito, sannan kuma babu gajimare wanda ya mata shamaki, akwai wahala wajen ganinta? Qalu la ya Rasulullah, suka ce ba mu cutuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa innakum tarawnahu kazalika." To za ku ga Allah kamar yadda ba ku cutuwa wajen ganin wannan wata, ba ku cutuwa wajen ganin wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama." Allah zai tara mutane a ranar tashin kiyama. Fa yaqulu, sai ya ce: "Man kana ya'budu shay'an falyattabi'hu." Duk wanda ke bautan wani abu to ya bi shi. Fa yattabi'u man kana ya'budu shamsa shamsa. Wanda ya bauta ma rana a duniya sai ya nemi inda rana take kama binta. Wa yattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara. Wanda ya bauta ma wata a duniya sai ya nemi inda wata yake kama binsa. Wa yattabi'u man kana ya'budu tawagita tawagita. Wanda ya bauta wa gumaka a nan duniya sai ya kama bin waɗannan gumaka a filin hisabi. Wa tabqa hadhihi al-ummatu, sai ya zamanto a filin hisabi waɗanda suka rage a wannan guri masu imani ne da kuma munafikansu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fiha munafiquha fayatihim Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya zo musu fi suratin gairi suratihi allati ya'rifuna. Allah zai zo musu a wata suran da ba su san shi da ita ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah zai zo musu a wata sura gairi suratihi allati ya'rifuna, ba suran da suka san Allah ba. Don haka malamai suke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sura. Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo a ranar tashin kiyama, amma baka da ikon cewa ga yanda surar take, saboda Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Baka da ikon siffanta yanda Allah zai zo din, saboda rayuwa ce wanda ba mu santa ba. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya faɗi wannan magana. Malaman hadisi sun tabbatar da waɗannan hadisai sun inganta daga bakin Annabi Muhammad. Saboda haka wajibi ne kai musulmi ka yarda da abin da manzon Allah ya faɗa. Allah zai zo wa masu imani a filin hisabi a wata suran da ba su san shi da ita ba. Kenan ba gani ɗaya musulmai suke ma Allah a ranar tashin kiyama ba. Wanda in ka duba sharhin wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaq, babu sirati jasur jahannam, hadisi na 6204, Ibn Hajar al-Asqalani yayi magana akan sharhin wannan hadisin na Abu Hurairah wanda yake cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Qawluhu fayatihim Allah fi ghairi surati allati ya'rifun. Allah zai zo wa masu imani a wata suran da ba su santa ba.
Da ba ma Abu Hurairah ne kadai ya rawaito hadisin ba. In ka duba Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, akwai riwayan Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A riwayan Abu Sa'id al-Khudri, fi suratin ghairi suratihi allati ra'awhu fiha awwal marratin, Allah zai zo musu a wata suran da ba su gan shi da ita ba a gani na farko, a riwaya ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri kenan, wanda kuma hadisi ne ingantacce. Akwai riwaya ta Hisham bin Sa'ad, wanda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari duka ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma yatabadda lana Allah fi sura ghairi suratihi allati ra'aynahu fiha awwal marratin. Sannan Allah zai bayyana gare mu, inji Annabi Muhammad, a wata sura saɓanin surar da muka gan shi a gani na farko. Ashe kaga an ga Allah kafin ma wannan ganin. Ganin da aka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala a wata sura ce, sannan gani na biyu da za a yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala a wata sura ce. Waɗannan kalmomi sun tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka fa asbatat hatani riwayatani ru'yatallahi marratayn, ru'yatan mu'minina lillahi ta'ala marratayn fil qiyamah. Masu imani za su ga Allah mahaliccin su kenan sau biyu a filin hisabi kafin a je gidan aljanna. Gani na farko daban da gani na biyu. Za su ga Allah a wata sura a gani na farko, gani na biyu suran da za su gani ta bambanta da wancan gani na farko. Waɗannan duk sun tabbata a cikin hadisin manzon Allah. Kuma in ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, wato littafin da ake cewa al-Mustadrak ala sahihai, Kitabul Fitan wal Malahim, Kashfu Saqillahi wa Sujudul Ibadi yawm al-Qiyamah, mujallad na 5, shafin 803, Jisru Jahannama wa Mururun Nasi alaihi. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, thumma yatabadda Allahu lana, sannan Allah zai bayyana gare mu, fi suratin gairi suratihi allati kunna ra'aynahu fihi awwal marra. Allah zai bayyana gare mu a wata sura sabanin surar da muka gan shi a gani na farko. Wajibi ne musulmi ya san da haka. Domin me? Saboda aqida ta Ahlus sunna ta tabbata a zuciyarka. In baka san da haka ba, ba abun mamaki ba ne in an gaya ma sai ka kare ta. Wannan shine muhimmancin karatun littafan aqida, domin mutane da dama idan an faɗi magana sai su ce, to me fa'idar karantar da mutane wannan ilimi? Akwai fa'idar karantar da mutane aqida ya fi muhimmanci akan fa'idan karantar da mutane shari'a, domin idan aqida bata nuna ba, shari'a ba ta da tasiri. Allah ya sa mun gane. Dole ne musulmi ya san waye Allahnsa, menene abin da ya tabbata game da Allah mahaliccinsa, menene zai iya yiwuwa tattare da shi mai imani game da ganin Allah ko kuma rashinsa. Wajibi ne ka san da haka, ka yarda da shi, domin ya ta'allaka da imani da ayar Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mun gane. Don haka dole ne ka yarda da abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani, dole ne ka yarda da abin da annabinsa ya faɗa cikin hadisai ingantattu. In ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wani littafi da ya rubuta ana kiransa Bayanu Talbisul Jahamiyya, wannan littafin yana da muhimmanci. Shafi na 7 a mujalladi na 3, ya yi magana mai yawan gaske game da wato cewa sura ta tabbata daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah yana da sura, domin ya zo cikin hadisan manzon Allah ingantattu. Lokacin da Allah maɗaukaki zai bayyana ga masu imani, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu ma'rifati tariqir ru'ya, hadisi na 267. Fa yaqulu, lokacin da Allah ya bayyana ga musulmai masu imani zai ce, ana rabbukum, ni ne mahalicinku. Fa yaquluna, sai su ce, na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah game da kai. Allah ne ya zo ya ce ni ne mahalicinku, sai su ce na'uzu billahi minka, muna neman tsarin Allah game da kai. Ha za mu kanuna, mu dai a nan za mu zauna, hatta ya atiya na rabbuna, sai Allah mahaliccinmu ya zo mana. Tunda an ce masu bautan rana su tafi, sun tafi, masu bautan wata su tafi, sun tafi, masu bautan gunki su tafi, sun tafi, to mu Allah muke bauta ko muna jira ya zo. Allah ya zo ya ce ni ne mahalicin ku, sai su ce na'uzu billahi minka, Muna nan muna jira sai Allah ya zo. Fa iza jaa rabbuna arafnahu, idan Allah ya zo za mu gane shi. Haka masu imani za su faɗa a filin hisabi. In ka duba Fathul Bari, sharhin wannan hadisin, al-Imam al-Khattabi yana cewa yahtamilu an yakuna hadha kalamu sadar min al-munafiqin. Tunda haduwar akwai munafikai a ciki, ba mamaki munafikai ne suka faɗi wannan magana, suke cewa na'udzu billahi minka. Wanda shi kuma Alqadi Iyad, wanda shi ne ya rubuta littafin Ashafa, babban malami ne, yana cewa wa hadha la yasihu, ba wani magana cewa munafikai ne suka faɗa. Babu laifi dan an faɗi wannan magana, tunda an faɗa ne ba a san cewa Allah ne ya zo ba. Allah ya sa mun gane. Wala yastaqimul kalam, duk da cewa al-Imam an-Nawawi shi kuma yana cewa allazi qalahu al-qadi sahihun, abin da al-qadi ya faɗa wato gaskiya ne. Dalili kuwa saboda jarabawa ce Allah ya yi wa musulmai a filin hisabi. Jarabawa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmai a filin hisabi. Wato al-imtihanu Thani ya tahaqqaqu zalika in ka wato Allah yana faɗin magana cikin mutanen akwai munafikai, sai Allah ya ce gani, sai munafikai suka ce na'udzu billahi minka. Kamar jarabawa ce tunda bai fito musu a surar da suka san shi ba. Mecece surar da suka san shi? Surar da suka fara ganin sa. Akwai surar da ake fara ganin Allah Tabaraka wa ta'ala daban da sura ta biyu wacce za a ga Allah maɗaukaki a filin hisabi kafin shiga gidan aljanna. Domin akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta inna ba'dahum la yakadu yanqalib, har ma wasu daga cikin mutane sun kusa su bar inda taron musulmai suke, su doshi inda kuma kafirai suke. Domin an ce mai bautan rana ya tafi inda rana take, ya tafi, mai bautan wata ya tafi, mai bautan gunki ya tafi, Kirista ya tafi, Bayahude ya tafi, kowa ya tafi, babu wanda ya rage sai musulmai. Suna nan suna jira, yanzu ne an jima ne Allah zai zo, bai zo ba. Sai can sai Allah ya zo musu a wata surar da ba su san shi da ita ba, sai ce to gani ni ne mahalicinku. Sai suka ce a'a, ba kai ne muka gani da ba, saboda haka ba kai ne mahaliccinmu ba. Me yasa Allah ya haka? Jarabawa ce gare su. Kasancewar duk waɗancan masu bauta na kafirci kowa ya tafi, ku saboda ba ku ga Allah ba za ku yi shakkan imanin ku ko a'a, hatta a filin hisabi, in ji al-Imam an-Nawawi. Saboda wancan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa hatta inna ba'dahum la yakadu yanqalib, wani saboda ganin Allah Tabaraka wa ta'ala bai taho din ba, yana cewa to ko dai ya tafi wajen waɗancan matsafa ne, anya addinin gaskiya ne. Fa ya'tihimullahu, sai manzon Allah yake sai Allah ya zo musu fi suratihi allati ya'rifuna, yanzu sai ya bayyana gare su a surar da suka sani, wato surar da suka gani na Allah gani na farko, yanzu kuma sai Allah ya fito da wannan sura. Allah ya sa mun gane. Fa yaqulu, sai Allah yake ana rabbukum, ni ne mahaliccinku. Fa yaquluna, sai su ce na'am anta rabbuna, lalle babu shakka kai ne mahaliccin mu, wannan ita ce surar da muka gani gani na farko. Fa yattabi'unahu, annabi ya ce sai su bi Allah, haka ya zo cikin hadisi, sai su bi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu yarda da maganarsa da kuma maganar annabinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yutrabu siratu baina bahrai jahannam, lokacin ne za a shimfiɗa gadan siradi akan wutar jahannama. Domin akwai munafikai akwai masu imani, babu wanda zai ƙetare siradi ko sai mai imani. Fa akunu ana wa ummati awwala man yujizu, da ni da al'ummata mu ne jama'an farko da za mu ƙetare gadan siradi kafin kowa. Duk sauran annabawa za a dakatar da su sai Annabi Muhammad ya wuce da shi da jama'arsa. An shiga cikin tashin hankali ganin siradi, babu ɗan adam da ke iya magana banda manzannin Allah. Su kansu manzanni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yatakallamu yawma idhin illa rusulu, babu masu iya magana sai manzanni. Wa da'awar rusuli yawma idhin, su kansu manzanni abin da suke cewa kawai Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tserar da bayi, saboda ga musiba nan babba a gaban ɗan adam. Jahannama fiha kalalibu misli shauki sa'dan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wutar jahannama a gaban yan adam, ga aljanna can kuma ga wutar jahannama sai an ketara. Ita kuwa wutar jahannama ga kugiya nan a jikinta, manzon Allah ya ce kugiyar tana kamar kayar wata bishiya da ake kiranta as-sa'dan. Malamai suna cewa hiya min atyabi mara'il ibli ma dama ratban.
Daga cikin itatuwan da raƙumai suka fi so babu kamar wannan ƙayan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo siraɗi a gaban mutane kafin a ƙetara wutar jahannama a tafi gidan aljanna. Siraɗin nan a jikinsa akwai ƙugiya. Ƙugiyar nan yawansa yana kamar yawan wato wannan ƙaya da ake kira na itacen as-sa'dan. Manzon Allah ya tambaye su ya ce hal ra'aytum as-sa'dan, kun dai taba ganin wannan ƙaya ko? Qalu na'am ya rasulullah, suka ce mun san shi. Kala sai manzon Allah ya ce fa innaha mithlu shawki sa'dan, kaifin wannan ƙugiyan ya kai kaifin wannan ƙaya. Gaira annahu la ya'lamu ma qadaru idamiha illa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai kuma babu wanda ya san girman ƙugiyan sai Allah shi kadai, shi ya san girman wannan ƙugiya. Amma kaifin wannan ƙugiya yana kama da kaifin wannan ƙayan da kuka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yanda za a yi dan adam yayi wa Allah dabara ya ƙetare sira'i matuƙar ba mutumin kware ba ne. Allah shi kare mu. Duk dabarar dan adam in ba na kware ba ne sai ya shiga wutar jahannama. Sai manzon Allah yake takhtufu nasa bi a'malihim, wannan kugiya take kamo mutane gwargwadon ayyukansu. Daidai aikin mutum, idan mai imani ne zaka tsallaka sirati insha Allah, amma matuƙar baka da imani to babu dabarar da zaka yi ka ketara. Akwai wannan kugiya da ita za a kamo mutum. Faminhumul mu'min baqiya bi amalihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ka dubi gadan sirati zaka ga wani bai fada a cikin wutan ba. Me ya hana shi fadawa? Saboda imaninsa, saboda yawan aikin shi. Wa minhumul mujaza hatta yunajja, wani kuma yana ja da ciki har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ya ketara, saboda aikin nashi ba shi da yawa, amma kuma aikin ya taimaka masa tunda ya samu tsira. Hatta idza faraga Allahu min al-qada'i bayna al-ibad, bayan Allah ya gama hukunci tsakanin bayi, wa arada an yukhrija bi rahmatihi man arada min ahli an-nar, Allah ya yi nufin zai fitar daga cikin wuta wanda Allah ya yi nufin zai fitar din, waɗanda Allah madaukake ya nufin za a yi ceton su. Amara mala'ika, sai Allah madaukake ya umarci mala'iku an yukhriju minan nari man kana la yushriku billahi shay'an. Allah zai umarci mala'iku su yi ceto. Wannan ya zo cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suwaye za a yi ceton su? Sune waɗanda ba su yi shirka da Allah ba. Mimman arada Allah ta'ala an yarhamahu, waɗanda Allah ya yi nufin ya musu rahama. Mimman yaqulu la ilaha illallah, in dai mutum ya taɓa yin kalmar shahada, fa ya'rifunahum fin nar, mala'iku za su gane waɗannan mutane a cikin wutar jahannama. Ya'rifunahum bi athari sujud, manzon Allah ya ce za su gane mutanen ne ta alamar sujuda, saboda ta'kulun nar min ibni adam illa athara sujud. Wuta tana cin komai a jikin ɗan adam in banda alamar wato taban sujuda, wannan gurin ne wuta ba ta ci, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujud, saboda Allah ya haramta ma wuta ta ci ainihin tabo na sujuda da yake jikin ɗan adam. Fa yukhrajuna minan nar, za a fitar da waɗannan mutane da aka cece su daga wuta. Wa qadim tahashu, sun riga sun babbake. Fa yusabbu alaihim ma'ul hayati, za a zuba musu wani ruwa. Fa yumbituna minhu kama tambutul habba fi hamil sayl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda ka san wato shuka ke fita a gefen rafi, haka yan wuta suke fita a gefen wannan kogi wanda ake kiransa ma'ul hayati a ranar tashin kiyama. Thumma yafragu Allah ta'ala min al-qada'i bayna al-ibad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gama hukunci tsakanin bayi. Wa yabqa rajulun muqbilun biwajhihi ala an-nar. An yi ceton mutane kaf, mutum ɗaya ya rage a cikin wuta, wato daga cikin waɗanda za a cece su. Fa innahu, wannan mutumin da ke cikin wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ya rage, yana mai fuskantar wuta. Wa huwa akhiru ahli aljannati dukhulan aljanna, shine mutum na ƙarshe wanda zai shiga gidan aljanna. Fa yaqulu, zai ce ay rabb isrif wajhi anin nari, ya Allah ina roƙonka ka kawar da fuskata in daina kallon wuta jahannama, ka juya fuskata in daina kallon wutan. Fa innahu qad kashabani rihuha, saboda warin wutan ya dame ni. Wa ahraqani zaka'uha, Sannan wato zafinta ya babbaka ni. Fa yad'u Allah ma sha Allah an yad'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin zai ta roƙon Allah tsawon lokacin da Allah ya nufin ya roƙe shi. Kuma ya qulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan Allah ya ce hal asaita in fa'altu zalika bika an tas'ala ghayrahu? Shin kana ganin in na maka haka, in na juya fuskarka baka kallon cikin wuta, ba za ka roƙe ni wata ni'ima ba kuma? Fa yaqulu, sai ya ce la as'aluka ghayrahu, ba zan roƙe ka wata ni'ima ba ya Allah, wannan shine kadai buƙata na, a juya fuskata in daina kallon wuta, saboda warin nata ba shi da daɗi, sannan kuma zafinta ya babbaka mar fuska. Yace ba zai roƙi Allah ba, in dai ya bashi wannan ni'ima ba zai roƙe shi wata ni'imar daban ba. Wa yu'ti rabbahu min uhudin wa mawasiqa ma sha Allah, zai ba ma Allah alƙawari da yarjejeniya gwargwadon abin da Allah ya nufin zai faɗa. Fa yasrifu Allah wajhahu anin nar, sai Allah ya juya fuskansa daga wuta. Idan aka juya fuskarsa daga wuta, ina zai kalla? Fa iza aqbala al janna kenan, ya dawo kuma yana fuskantar gidan aljanna. An juya fuskarsa daga wuta sai ta koma tana kallon aljanna. Lokacin da ya kalli aljanna, wara'aha, ya hange ta, to gashi kuma yayi alkawari ba zai roki wata ni'imar ba. Sakata, sai yayi shiru, masha Allahu an yaskuta, gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya nufin zai iya haƙuri. Summa ya kulu, daga can sai ya ce ay rabb qaddimni ila babil janna, to Allah akai ni ƙofar aljannan ma, ƙofar ma kadai akai ni mana. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce masa alaysa kad a'ataita uhudaka wa mawasiqaka, baka bani alƙawura da yarjejeniya ba? La tas'aluni ghayra allazi a'taytuka, ba za ka roke ni wani abu ba. Wailaka ya ibn adam, kai tonka, ma agdaraka, me ya kai ka saba alƙawari? Kai fa kai mai alƙawari ba za ka roke ni wani abu ba, yanzu kuma kana cewa in kai ka ƙofar aljanna. Fa yaqulu ay rabb, sai ya ce to Allah dai a tausaya. Wa yad'u Allah, yayi ta roƙon Allah, hatta ya qula lahu, har sai Allah ya ce masa fa hal asaita, kana tammani in a'taituka, in na baka zalika, haka din na kai ka ƙofar aljanna, an taf'ala gairahu, ba za ka roke ni wata ni'imar ba, ita ce ta ƙarshe? Fa yaqulu la wa izzatika, wannan karo sai da ya rantsuwa, ya ce wallahi ina rantsuwa da buwayarka, kyautan ƙarshe da za ka yi min, ban roƙon komi, ni da akai ni ƙofar aljanna. Fa yu'ti rabbahu ma sha Allahu an yu'tihi min uhudin wa mawasika, ya ba ma Allah gwargwadon abin da Allah ya yi nufi na alƙawura da yarjejeniya, saboda shi Allah ya yi nufinsa, shi yasa har ya iya ma Allah alƙawarin. In ba don Allah ya bashi wannan damar ba, ba zai iya ba. Allah ya nufe shi da rahama, shi yasa Allah ya nufe shi da tunanin ya roki Allah a wannan lokacin, ya kuma bashi alƙawari da yarjejeniya akan cewa in yayi kaza ba zai yi kaza ba. Duk wannan kaddara ce ta Allah. Fa yuqaddimuhu ila babil janna, a ƙarshe dai Allah sai ya kai shi ƙofar aljanna. In ka zo ƙofa ko ai dole ka hangi ciki. Fa idza qama ala babil janna, lokacin da ya tsaya a ƙofar aljanna, in fahaqat lahu aljannatu, sai ga aljanna ta buɗe gare shi. Fa yara ma fiha min alkhairi was surur, ya hangi alkhairi da abubuwan da ke faranta rai a gidan aljanna. Fa yaskutu ma sha Allahu an yaskuta, to akwai kunya, sai ya shiru dai tsawon lokaci, amma can zuwa ƙarshe abin zai ƙare. Kuma ya kudu sai ce ay rabb adkhilni aljanna, ya Allah a shigar da ni aljannan nan mana. Wannan duka annabi ne yake ba da labarin da kansa dan ya gwada maka rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukake ya ce masa alaysa qad a'taita uhudaka wa mawasiqaka, ashe baka ba da alƙawura da yarjejeniya ba, Allah taf'ala gaira ma u'tita, cewa ba za ka roki sabanin abin da aka baka ba. Wailaka ya ibn adam ma agdaraka, kai kanka dan adam ne ya kai ka saba alƙawari? Fa yaqulu, sai ce ay rabb, to Allah in baka shigar da ni aljanna ba, to ɗayan biyu ne, la akunu ashqa khalqika, kenan na zamanto cikin halittunka, cikin bayinka ni ne wanda dai na fi kowa tabewa. Kaga yanzu ba rantsuwa yayi ba, yanzu yana magiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kada in zamani ne fa mafi tabewa, mafi shaqi daga cikin halittunka. Fala yazalu yad'u Allah, ba zai gushe ba yana roƙon Allah, inji Annabi Muhammad, hatta ya bahaka Allah Tabaraka wa ta'ala minhu, har sai Allah yayi dariya.
Manzon Allah ya ce fa'iza bahika Allahu minhu, idan Allah ya yi dariya, to dama ka san wanda duk aka yi dariya domin shi gidan aljanna zai shiga. Duk wanda Allah ya masa dariya bai shiga wuta. Qala, sai ya ce udkhulul janna, ka shiga aljanna. Fa iza dakhalaha, lokacin da ya shiga aljanna, fa qala Allah lahu, sai Allah ya ce masa tamanna, kai buri, kai sha'awa a zuciyarka, ka riƙa fata, da dai za a ban kaza, da dai za a ban kaza, kai ta fata har zuwa ƙarshe iya inda ka tsaya. Allah zai bashi dama abin da duk ya zo zuciyarsa yayi fatan Allah ya bashi. Fa yas'alu rabbahu wa yatamanna, yayi ta fata, ina ma ina da gida, ina ma ina da kaza, ina ma ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta inna Allah la yudhakkiruhu min kaza wa kaza, har Allah ma yakan tuna mara. Sai ce to ka manta baka roki mota ba fa. Sai ce eh to da mota. Ce ka manta fa baka roki gida ba. Allah yana tuna mar saboda yawan buri na dan adam. Yayi ta burin, yayi ta burin, ya manta wasu. Manzon Allah ya ce sai Allah ya ce to ka manta abu kaza, tuna. Hatta idan qata'at minhu al-amani, manzon Allah ya ce sai burin ya kare, ya kare. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce masa zalika laka, duk abin da kai fatan ka samu to an baka. Bayan an baka, wa misluhu ma'ahu, za a ninka sau biyu. Wato kai sau ɗaya ka roƙa, wannan kuma ninki na biyu rahama ta ce. A lokacin da Abu Hurairah ya karanta wannan hadisin, qala Ata ibn Yazid da Abu Sa'id al-Khudri yana zaune a gurin. Abu Sa'id al-Khudri yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Abu Hurairah ya karanta hadisin tsawonsa tun daga farko har zuwa ƙarshe, la yaruddu alaihi min hadithihi shay'an. Abu Hurairah, Abu Sa'id al-Khudri bai musanta wata kalma cikin hadisin nan da muka karanta ba, yanda Abu Hurairah yake karantar da almajirai. Hatta idza haddasa Abu Hurairah, sai da Abu Hurairah ya zo ƙarshe ya ce inna Allah qala li zalika ar-rajuli, Allah ya gaya ma wannan mutumin duk abin da kai fata zalika laka wa misluhu ma'ahu, za a ninka maka shi a gida biyu, wato za a baka kwatankwacin abin da kai fata, a baka tare da abin da kai fata. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce a Abu Huraira, wa asharatu amsalihi ma'ahu, abin da manzon Allah ya ce za a ninka maka abin da kai fata ninki 10. Kaga Abu Sa'id al-Khudri ya ma Abu Huraira gyara ne ma akan hadisin, yana ce masa ya Aba Huraira, abin da manzon Allah ya faɗa za a ninka wa mutum ninki 10 akan abin da ya fatan ya samu a gidan aljanna. Sai Abu Huraira ya ce ma hafistu illa qawluhu, amma ni abin da na haddace na kiyaye daga lafazin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin da manzon Allah ya faɗa cewa zalika laka wa misluhu ma'ahu, za a baka abin da kai fata kuma za a ninka kwatankwacin sa tare da shi a baka. Kala Abu Sa'id al-Khudri, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce to kai abin da kaji manzon Allah ya faɗa kenan, ni kuma ashhadu, ina shaida Allah, inji Abu Sa'id al-Khudri, ina shaida Allah anni hafiztu min rasulillah, na kiyaye na haddace daga manzon Allah qaulahu, manzon Allah ya ce zalika laka wa asharatu amsalihi, zaka samu abin da kai fatan a baka a gidan aljanna kuma za a ninka maka ninki 10. Abu Huraira ya ce wa zalika rajulu, sannan sai ya karasa hadisin manzon Allah yana gaya wa almajirai ya ce musu wa zalika rajulu, wannan mutumin da aka ce zai samu ninki 10 na abin da yayi fata, akhiru ahlil jannati dukhulan aljanna, shine fa mutum na ƙarshe wanda zai shiga gidan aljanna, daga shi kuma sai a kulle ƙofa. Na ƙarshe wanda zai shiga gidan aljanna, rahamar Allah da yake samu a cikinta bayan ya gama fatan sai aka ninka mai ninki 10. To ka suranta kuma da wanda zai aljanna ta yi ta kowa. Saboda haka wannan hadisin babu shakka hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi ne ingantacce wanda sahabban manzon Allah da yawa sun ruwaito shi, wanda shine hadisi na farko. Ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun tambaye shi kafin ya karantar da su wannan hadisi, yana cewa hal tubarruna, shin kuna cutuwa lokacin da za ku ga wata? Sahabbai suka ce ba mu cutuwa. Kuna cutuwa lokacin da kuke ganin rana in ta hito? Ba mu cutuwa. Ya ce to kamar yadda ba kwa wahala wajen ganin wata in ya kai daren 12 ko kuma rana ta hito babu gajimare da ya tsare tsakaninku da ita, to haka za ku ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama. In ka duba littafin Ibn al-Uthaymin Sharhul Wasitiyya shafi na 104.
Sharhul Wasitiyya, Ibn al-Uthaymin ya ce yarawna Allah kama yasha'u subhanahu, za su ga Allah yanda Allah yayi nufi, fi kayfiyati ru'yatihim iyyahu, ta irin ganin da za su yi ma Allah, wa kama yasha'u Allah fi zamani ru'yatihim iyyahu, haka kuma lokacin da su ‘yan aljanna za su ga Allah, wannan shi ma ya ta'allaka ne da nufin Allah da kuma kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa fi jami'il ahwal, ya'ani alal wajhi alladhi yasha'uhu azza wa jalla fi hadhihi ar-ru'ya. In an ce za a ga Allah, to ganin da za a yi ma Allah ba zaɓi ba ne na mutum, zaɓi ne na Allah. Saboda haka yanda za a ga Allah, Allah ya bar wa kansa sani. Lokacin da za a ga Allah, Allah ya bar wa kansa sani. Surar da za a ga Allah, Allah ya bar wa kansa sani. Sai dai kada mu manta, Allah ya maimaita a cikin Alqur'ani yana cewa Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Saboda haka Allah yana da ikon ya ba ma dan adam damar ya gan shi. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Fa inna hadhihi ar-ru'ya la na'lamu kayfiyataha. Ibn al-Uthaymin ya ce ganin da za a yi ma Allah ba mu san siffanta ba. Bi ma'ana annal insana la ya'lamu kayfa yara rabbahu, dan adam bai san yaya zai ya ga Allah ba, walakin ma'anar ru'ya ma'lumu. Amma idan an ce za a ga Allah, ganin Allah abu ne wanda kowa ya sani, za a gan shi da ido. Annahum yarawna Allah kama yarawna al-qamara, shi yasa manzon Allah ya misali da ganin wata, saboda da ido ake ganin wata. Lakin ala ayyi kayfiyya, wace siffa za a ga Allah din, hazihi la na'lamuha, bal kama yasha'u Allah ta'ala. Yanda za a ga Allah wannan abu ne wanda ya dogara ga shi abin da Allah ya yi nufi, ba yanda mutane suka yi nufi su gan shi ba. Amma dai abu ne wanda ya tabbata cikin ayar Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta sashin hadisi, kamar yadda muka ce hadisin ya kai haddi na at-tawatur, wannan shine hadisi na farko. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah za mu karanta sauran hadisan, sannan mu kawo hujjojin masu aqida ta al-mu'tazila da suke ganin cewa ba za a ga Allah ba a ranar tashin kiyama, da kuma irin amsan da Ahlus sunna suka ba su akan waɗannan hujjoji da suka ba da. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wannan yana cewa menene sakamakon kuturu da kutare da makafi wajen roƙo da kuma shugabannin gwamnati kan ciwo bashin makasa, shin Allah zai tambaye su akan bashin? Wato tambaya biyu ce, tambayoyi guda biyu yake nan. Na farko yana cewa menene sakamakon kutare da makafi ta sashin roƙo? Wannan yana ga mun riga mun gama magana akan mas'ala ta roƙo, akan cewa akwai waɗanda ya halatta gare su bisa ga sharuɗa. Dangane da shugabanni su ciwo bashi ma ƙasa, ko Allah zai tambaye su, babu shakka haka ne. Allah zai tambayi ɗan adam matuƙar ya ciwo bashi da sunan kansa ne ko da sunan gwamnati. Ka duba fatawar Lajnatu Da'ima, mujallar na 13, shafin 410. Mai wannan tambaya ko yana cewa yaya ake biyan bashin Allah? To ban gane tambayarsa ba. Idan Allah yana bin ka bashi, ka biya shi wannan bashi. Misali, idan akwai zakka a kanka baka fitar ba, akwai bashin Allah a kanka kenan, wajibi ne ka fitar da wannan zakka. Zakkan nan kuma ko da zakatul fitr ne. Haka kuma azumi, idan ana bin ka wajibi ne ka biya. Wannan shine bashin Allah. Da kuma wanda ya ma Allah alkawari, idan ya biya masa wata buƙata, akwai azumi da zai yi ko wata ibada da zai yi, wannan shi ma bashi ne na Allah, wajibi ne ya biya. Shi ne wannan tambayan ya ce me za ka ce game da mutanen da suka zamar da bara ita ce hanyar neman abincinsu? Muna son ka yi magana cikakke akan wannan matsala. Cikakken magana sai dai a duba littafi, amma gwargwadon abin da jama'a za su iya fahimta shine muka gabatar. Kuma bara amfani yana cewa karanta Alqur'ani kai ko karanta Alqur'ani ana bara da shi, karatun Alqur'ani mutum ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, babu shakka haramun ne. Yana cikin fatawar Lajna, mujallal 9, shafi na 40. Ka karanta Alqur'ani saboda ka roki mutane haramun ne. Ka karanta Alqur'ani saboda wani yana da wata buƙata a sauke masa haramun ne. Inda yake halatta kawai mutum ya karɓi kuɗi a dalilin Alqur'ani shine idan yana karantar da mutane Alqur'ani din. Wannan ne aka samu sabanin fahimta tsakanin malaman sunna, shin halal ne a sawa malami albashi yana karantar da mutane Alqur'ani?
Ko bai kamata ba? Da kuma ruqya wanda zai karanta wa mutum alqur'ani saboda ba shi da lafiya, shin ana iya biyan sa ko ba za a iya biyan shi ba? Wannan saboda akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi tafiya suka isa wani ƙauye waɗanda mutanen ƙauyen ba su musu liyafa ba, kunama ta harbi sarkin ƙauyen. Suka zo wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu wani wanda ya yi ma wannan sarkin ƙauyen tofi, Allah ya bashi sauƙi, ya karanta masa suratul Fatiha. Sannan aka dama jinga aka yi, wanda shi ake ce ma ju'ala. An yi jinga za a ba da garke na awakai. Bayan sarki ya warke aka samu garke aka koro, aka zo garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa bayani, ya ce ku raba, halal ne, ni ma ku bani kaso. Kaga wannan yake gwada cewa ashe kenan don an karanta Qur'ani ga mara lafiya an ba da wani lada ba laifi ba ne don an karɓa an ci. Hatta ta sashin karantar da mutane alqur'ani dan an ba da wani lada a kai, wannan babu laifi. Amma mutum ya riƙa karanta alqur'ani dan roƙo ko ya riƙa karanta alqur'ani dan biyan buƙatar wani ɗan adam, waɗannan ba su da asali a sunnar Manzon Allah. Yana ma daga cikin alamomi na tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا.